Mu'amalar aure ta kwanciyar aure, matar Bahaushe ɗauka take in ta kawo kanta gun mijinta wai mutuncinta ya zube. Subhanallah. Sai dai ki tsaya ki girman kai, wai ke sarauniya. Sarauniyar mahaukata? Kina can wata ta ƙwace miji, kina ta hauka, kina yawon malamai bidin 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 bidin. Ai gashi can ya auro wata ta asirce shi. Ba asiri. Ya auro mai kula da shi. Ya auro mai tattalinsa. To don haka ki farka. Wallahi wayewa, cikakkiyar wayewa ita ce ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Ka bi mijinka shine wayewa. Duk wata mace wayayyiya fitacciya wacce za a ce wannan ta fita, ma'ana ta fita ta cika wayayyiya, to ta iya kula da mijinta. Idan mijinta ya dawo gida to sarki ne. Za ki ga ba ta son ya motsa, duk abin da yake buƙata kafin ya nema an masa. Jiransa ma ake zo ya ce a yi. Ta tsuguna ta gaida mijinta abu hannu bibbiyu, duk abin da ya kawo mata ko mun ƙanƙantarsa ta ce an gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya buɗa maka ƙofofinka na halak, Allah ya faranta maka, Allah ya tsare min kai, Allah ya kare min kai. Gobe ba zai ƙara mata ba? Amma na ce a baku kuɗin salon, maza sun ce suna baku rainuwa ce, shi yasa suka daina. Ki daina rainuwa ya ke uwa, ki biyayya, ba kiya biyayya sai san a baki? Girman kai? Wallahi mu cire wannan girman kai, siffa ce ta sheɗan. Ba abin arziki ba ne girman kai. Ya ƴar uwa, ki saki jiki, ki bi mijinki, ki rufe idonki. Ai wayewa shine a ganki kina biyayya aurenki. Har wani ikirari da ake ce wata ɗauki miji uba ta mutu marainiya saboda jahilci, rashin tunani. Allah ya ce ki yi abu, sannan ki ce wanda wai ya ɗauki wannan mutumin da aka ce shine shugabanki, wai kika ɗauke shi matsayin shugaban mahaifinki wanda zai ɗauki majibincin al'amuranki, wai kin cika wai marainiya ki mutu. To wannan jahilci ne. Duk macen da ta ɗauki miji uba ita ce sarauniya wallahi. Ma'ana ita ce mai hankali, ita ce mai tunani, ita ce mai mutunci da martaba a duniya kuma a lahira ma haka. Rashin tunani ne ai. Shi fa kalmar miji ma a Hausa an samo ta daga asalin majiɓinci, majiɓincin al'amura, ma'ana mai ɗaukar ɗawainiya. Mai ɗaukar ɗawainiya, majiɓincinka. Amma sai a ce wai ke, ai duk wanda ya ɗauki miji uba ai namiji hankaka ne, gabansa fari bayansa baƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, mata mun halaka. Mu farka daga baccin da muke mata. Mu kama Allah da gaskiya, mu koma Islamiyya. Rashin ilimi ne wannan fa. Allah ya ce ka yi abu, manzon Allah ya ce ka yi abu. Sayyida Fadima, ƴar Sayyidina Rasulullahi. Sayyida Fadima, Allah ya ƙara mata yadda. Allah ya ƙara mana ƙaunarsu da biyayya a gare su. ‘Yar gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba wata mace a duniya wacce ta yi gatan Sayyida Fadima. Ba wata mace a duniya wacce take da kyan Sayyida Fadima. Ba wata mace take da asalinta ko dirinta, babu wallahi, kuma ba za a yi ba. ‘Yar gidan Sayyidina Rasulullahi. ‘Yar gidan ƙasaita da isa, Sayyida Fadima, wacce aurenta daga sama aka ɗaura shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ran da za a kai Sayyida Fadima gidan aurenta, ya ce mata, "Fadima, ni ne mahaifinki Muhammad mai ceto a ranar alkiyama. Idan baki bi aure ba, ba abin da zan miki. Babu ni babu ki a ranar alkiyama in baki bi aure ba." To ke ‘yar wace ce da ba za ki biyayya aure ba? Sai ku ce ba sa kyautata muku. Ke ‘yar wace ce? Mijin naki ne ya ce ki bi shi? Ba Allah ne ya ce ki bi shi ba? Waye halicce ki in ba Allah ba? Waye cancanta ki bi shi ki so shi, wanda ya baki lafiya, ya baki ji, ya baki gani, baki bashi ko sisi ba in ba Allah ba? Sannan Allah ya ce ki yi kaza, ki ki? Kuma ki ce don wancan ke dama wancan ne ya ce a ibadar Allah, ba Allah ne ya ce a yi ba. Ku zo ku ga yadda ake biyayya aure a gurin Sayyida Fadima. Ke ɗin banza, ki ce ba za ki bi aure ba? Sai an miki kaza, sai an miki kaza za ki aure, har wani condition, ai baya bani kaza, ai baya bani. Har wani ikirari ake wai ana cewa duk wanda ta ɗauki miji uba ta mutu marainiya. Saboda rashin tunani da rashin sanin ilimin addini. Ai wata ɗauki miji uba ce sarauniya. Saboda iyayenmu na da, iyayenmu Hausawa da kakanninmu, tarbiyyar da suka bamu ba haka take ba. Su suna kula da mazajensu, tattali da kula da biyayya. Saboda kullum suna duba Ubangiji. Ɗan aya ɗayan an gaya musu an ce Allah ya ce, su fa sun ɗauke ta kenan da muhimmanci. Gani suke in sun yi kaza sun saɓa wa Allah, saboda tsabar tsoron Allah. Idan matanka sun kai huɗu, Kowacce in ka ta tsuguna a gabanka, mai gida sannu da zuwa, a ya kasuwa, a maka addu'a. In zaka ci abinci, za a ka tuwo gabanka da ruwan wanke hannu. In ka ci, a wanke maka hannunka. Idan kana zaune kana hutawa, haka za a zauna a gabanka, "Alhaji, barka da rana," ana mammatsa maka jikinka, an mai da kai sarki. Idan kana zaune zafi ake fifita, zaka ga ana taimaka cikin mutunci da girmamawa. Iyayenmu na da, saboda soyayya, butar mai gida ba a barinta babu ruwa, kuma in za a ajiye sai an rusuna, saboda gani suke Allah yana kallon su. Da akwai wata baiwar Allah, mun je lectures a gidan biki. Bayan mun gama lectures akan yadda mace za ta saka kaya a jikinta ta ja hankalin mijinta da kalamai da komai da komai, sai take cewa, "Malama, mu yanzu mun girma, mijina ma ni sam na ga kamar baya son irin waɗannan abubuwa." Sai na ce, "Baya son irin waɗannan abubuwan?" Ta ce eh, baya tarairayar ta, baya so ma dai kawai. Ta fahimci ma shi irin mazan ne wanda ba sa so. Sai na ce mata, "A'a, kar ki ce haka." Na ce, "Akwai kati a wayarki?" Ta ce eh. Na ce, "To bari in baki ƙaramin misali." Ta ce, "To malama." Na ce, "Ɗauko wayarki." Ta ɗauko wayarta. Na ce, "Rubuta masa: mijina, masoyina, abin alfahari na, ina son ka, ina ƙaunar ka, dan Allah yau ka dawo da wuri." Ta tura mijinta. Kafin ki ce 5 minutes sai ga mijin nan ya kira. Yana kira su cewa, "A'a, masoyiya." Kawai su ta ji kunya, masoyiya, irin surprise ɗin nan. Ta ce, "Na'am," irin dai tana kallo na, tana kallon mutane. Sai cewa yayi, "Ta samu ne dama, in ka ji kira samu ne, kaza kaza." Ta ce, "Wallahi ta samu ne." Yace, "To yanzu kina ina?" Ta ce, "Ina gidan biki, ban dawo ba." Yace, "To yanzu kike so ki dawo ko?" Sai ta ce, "Ni ko yanzu ma." Yace, "To bari in zo in ɗauke ki." Ta ce, "To." Bayan ta ajiye waya ta ce, "Tab, ikon Allah." Ta ce, "Malama, ni ai rabon da in hau motar mijina wallahi na manta. In dai ba rashin lafiya yara ba ko wani abu." Ta ce, "Wannan kalmar ta masoyiya ban taɓa ji ya kira da ita ba. Muna dai 'yan mata za a ce I love you, irin wannan abun, amma tunda muka yi aure ba ma irin wannan." Na ce mata, "To ai duk abin da kika san in an miki kina so, mijinki ma yana so. Miji baya girma, ko shekararsa 100 yana son soyayya da tarairaya daga gurin matarsa. Namiji ɗan lallashi ne. Ko me namiji ke ga yayi miki, wallahi abin da tsiya bata baki ba, wallahi abin da arziki baki, wallahi tsiya bata baki ba, wannan tarairaya ita ke sa a miki ko ba a yi niyya ba." Ta ce, "Ikon Allah." Tana ta ba mu tarihi tarihi, kawai sai ga mijin nan ya zo. Ta ce ko fita ya baya da wuri, sai ya kai ƙarfe nawa bai da ba, ashe yana da lokacin ma. Sai gashi ya zo, suka tafi. To bayan na tafi take min waya, take min godiya. Ta ce, "Wallahi malama, gaskiya mata mu muke cuta kanmu." Ta ce, "Kullum mu ce mu sai an mana za mu yi." Ta ce, "Yanzu da muka fito hanya na ji ya fara sakin jiki, ni ma sun saki jiki, wani abu ma ban san ina faɗar kalaman ba. Na ce ai kai ne kai ma, Allah ka san ina son ka, ina ƙaunar ka." Ta ce muka tsaya yi min siyayya kala kala. Ta ce yanzu dai tun 'yan kwanakin nan, ta ce fitarsa ma yanzu baya fita da wuri. Ta ce, "Ni ko malama na dage, dan Allah ina so inda wasu sababbin abubuwan ma da zaki gaya min ki gaya min malama, wallahi na ga amfanin wa'yancan." Ta ce yanzu fita ma sai an yi da gaske. Sai ya ƙara lokaci akan yadda yake fita yake fita, kuma dawowa da wuri yake dawowa. Ta ce, "Ni kuma yanzu in ya da malama har rungumo shi nake yi." Ta ce, "Malama, ka ga yadda yake jin daɗi, shi ma sai ya rungume ni." Ta ce, "Wallahi yanzu nake jin daɗin rayuwar aure na. Amma da ni gani ba mace ba, ni ba namiji ba." To don haka mata ku gane cewa wasu mazan ba za su fito su ce miki suna son ki kaza ba. Kawai ke da kanki ki tunani, ki ta gwada sa'a ki, ki wannan ki wannan, har ki ga kin dace da abin da mijinki yake so. Girman kai ne muke da 'ya'yan Hausa, sai a ce sai ki kai min zan maka. A'a, ki masa, shi ma zai miki. Dan Allah mata mu gyara. In ya dawo gida tare an yi turaren wuta, ko ina yana ƙanshi. An sa kaya masu ɗaukar hankali, 'yar uwa. In ya shigo, sannu da zuwa. Ko a gaban yara ne ki ringo mijinki oyoyo, su ma su taho oyoyo. Ai ba wani abu kuka na fasikanci ba. Ki kawo masa duk abin da yake buƙata abinci kafin ya zo, kin gama ki ajiye a gabansa ki bashi. Kuna ci kuna hira, kina zuba masa ruwa a kwaf, kina hira, ai an yi kaza an yi kaza, ana dariya. Shine rayuwar aure. Ku kuma maza, dan Allah in matan ku suka yi muku waya ku dawo gida, in ba ku wani uzuri ku dawo. Wata har sai ta ɗaurin ɗan kwali yana gabas ya dawo yamma. Turaren ma da yake ƙanshi ya daina. Tana kan kuya ta koma kan gado har ta yi bacci baka dawo ba. Dan Allah wannan ya za a yi ta gane abin da take ciki? Dan Allah maza a kiyaye, in an maka kai appreciating, kai murna. Allah ya sa mu dace. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman ajma'in.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ine muku fatan alkhairi, sannan kuma ina ganin saƙonnin tambayoyinku, kuma ina mai bada haƙuri akan wasu tambayoyin da wasu suke turowa ba a ba su amsa akan lokaci ba. To akwai yanayin uzurarruka da abubuwa, amma ala kulli halin mukan yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku abin da ya kamata mu gaya muku a duk sanda kuka kawo mana tambayoyi. Sannan kuma mata sun kawo tambayoyi da yawa, sannan mazan ma sun kawo tambayoyi da yawa. Kowane ɓangare akwai abin da yake magana a kai. Amma haƙiƙanin gaskiya, a cikin tambayoyi da bayanan mutane ba abin da ya ja hankalina kamar yadda mutane gurin guda shida suka turo min da saƙon tambaya akan hukuncin matar da ta yi auren kisan wuta da mutum, alhalin ya aure ta ne shi lillahi billahi. Menene makomar matan da suke auren kisan wuta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa kullum ƴan uwa ake cewa a yi haƙuri da juna, a yi haƙuri da juna, saboda zaman aure in aka zauna, duk lokacin da aka ce an rabu, an yi saki har guda uku, Allah baya son saki duk da shi ya halatta shi. To daga baya za ku ga Allah ya jarabci waɗannan bayan Allah da son junansu. Shi yasa kullum ake so a yi haƙuri, da haƙurin da rashinsa wallahi taƙi ne ƙanƙani, amma sai mu kasa. Wanda wannan sa kai a halaka ne, shi fa aure gaba ɗayansa ibada ne, neman dacewa da gidan aljanna ne. Ba abin da yake saurin bawa mutum damar shiga aljanna irin aure, babu abin da kuma yake saurin kai mutum wuta irin aure. Domin duk abin da kai a gidan aure na alkhairi, ko motsi kika yi mijinki ya ga kin burge shi, a cikin lada kike. Kazalika duk abin da kika yi na zunubi shi ma Allah zai fushi kuma zai sa miki saboda ke mata aure ce. Kuma an alakanta aljanna ki a ƙarƙashin biyayya a cikin wannan gidan aure. Akwai wani bawan Allah, butan miji wannan in za a ajiye sai an rusuna tsuguna ake ajiyewa. Saboda gani suke yi, ai Allah yana kallon su. Kuma in ba su tsugunna ba sai a gabansa kenan za su tsuguna, in baya nan ma su tsugunna masa. Amma mu yanzu saboda rashin tunani da ƙauyanci, kuma ki dinga tunanin ke wayayyiya ce. Wai mijinki wai kin fi ƙarfin ki tsugunna ki gaishe shi. Kin fi ƙarfin kwanciyar aure wannan ki ga ai wannan wai yarfi ne. To wallahi ke ce ‘yar uwa ya ƙauye. Cikakkiyar wayewa, ki kama mijinki idan yana gida, ki tarairaye shi, ki shagwaɓa shi, ki kula da shi, ki ba shi girma da mutunci, ki kula da shi, ki ja shi kamar ɗan jariri. Kar ki zauna a hidimar mijinki har sai ya fita. Shine kika cika wayayyiya. Yawwa. Kuma kika cika mace cikakkiya, babban mace ake cewa Hajiya Hajjaji Makatto, kin cika hajiya. Amma kin bar gidanki, kin kasa tsare gidanki, kuma ki dinga tunanin wai kin waye? Wayewa ina? Mijinki ba kya ransa? Baya tuna ki ya farin ciki? Ai baki cika wayayyiya ba. Wayayyiya shine kullum mijinki aji yana zancen ki, kina zuciyarsa. Daga ina kike wance, ina zaki wance, saboda tsabar kyautatawa da biyayya. To ko asirin da ake cewa ya asiri, ai asiri, asiri ba biyayya ai baya aiki. Baya aiki wallahi. Wannan shine maganin ki da zaman gidan miji. Akwai wata baiwar Allah. Muna lectures muke magana biyayya aure da kaza ka ci, malama ai ni yanzu mun girma. Na ce kin girma da me? Ta ce to ai ga yara gashi mijin ma bai damu ba. Na ce wa ya gaya miki? Ta ce ita haka take gani. Na ce to abin da za a yi yanzu, waya ki da ka ta ce akwai katin, to tura masa message ki ce masa masoyi na, abin alfahari na, ina maka fatan alkhairi, ina son ka, ina ƙaunar ka, dan Allah ka dawo da wuri. Tana tura masa, nan da nan sai mijin ya kira ta. Ya ce a'a masoyiya, ya kike, me aka tanadar min ne tun na ji an kira samu ne? Kawai murna matarsa inda ta tsoma ranta. Ta ce wallahi, ya ce kina na ce ina gidan biki. Ya ce to yaushe zaki da? Ta ce ni ko yanzu ma ce ba in zo ɗauke ki. Ta ce rabanta da ta hau gaban motar mijinta ta manta, amma sai gashi ya zo ya ɗauke ta. Ta yi min waya, ta ce min malama ba mu koma gida ba sai da muka tsaya muka siyayya, ya siya min kaza, ya siya min kaza. Daɗi yake ji a ransa. Yau wance ce ta kira shi a waya. Kun ga duk suna so kuke toye musu haƙƙinsu. Ku sai dai ku ai muku. To yanda in an miki kina jin daɗi, shi ma in kin masa zai ji daɗi. Ƴan uwa, dan Allah mu gyara. Wallahi mijinki shine abin tattalinki, shine abin alfaharinki. Kuma in kin bi mijinki shine kika cika mace. Ba wani girman kai da zaki akan biyayya Allah. Sai da faɗa ma gidan Sayyidina Rasulullahi. Ta fi kowace mace kyau, Ta fi kowace mace asali, ba sai an gaya muku ba. Matsayinta da isarta a sama aka ɗaura aurenta. Ita ce shugaban matan gidan aljanna wallahi. Shugaban matan da suka yi biyayya aure, ita ce shugaba. Ta fi kowa biyayya aure. Sai ke yan waye, ke me kike da shi? Ke awa? Ita ce masu duniya, ita ce masu lahira. Mahaifinta ne mai duniya, mahaifinta ne mai lahira, amma ta ba aure. Sai ku a dinga zuga ku ana ce muku wai namiji hankaka, gaban sa baki bayan sa fari. Saboda kun cika ku ba ku da hankali. Wanda take baki shawara ki ka a raina kin nan, in ta ganta ita a gidan ba ta da kima, ba ta da mutunci, tana ta fighting akan mijin ya iya biyu, ke kuma tana ta zuga ki. Ƴan uwa, mu dawo hayyacin mu, mu bi Allah, mu bi manzon Allah kafin lokacin da dama ya zo mana. In kika yi biyayya aure kika samu aljanna, kin wuce gurin. Duk zaman da zaki a duniya, burin ki kenan ki shiga aljanna. Dan Allah maza, ko kuma ku ci gaba da koma ƙoƙari, ku ci gaba da.